Jama'a, Assalamu alaikum. Ga labaran duniyar tare da ni Amamatu Abubakar daga ofishinmu da ke Sokoto. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da belin tsohon gwamnan Kaduna kuma a jam'iyyar ADC, Malam Nasir El Rufa'i. Tsagin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Tanimu Turaki na shirin tsaye da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan takarar shugaban ƙasa. Haɗin gwiwar hare-haren sama tsakanin sojojin Najeriya da na Amurka ya kashe fiye da mayaƙan ISWAP 20 a Borno. Ga cikakkun labarun duniyar. Babbar kotun tarayya da ke Abuja a ƙarƙashin mai shari'a Joyce Abdulmalik ta amince da bayar da beli ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i kan kuɗi naira miliyan 100. Kotun ta kuma umarci El Rufa'i da ya gabatar da mutum guda mai ƙarfin kuɗi da zai tsaya masa kafin a sako shi. Yayin yanke hukuncin, mai shari'a Abdulmalik ta ƙara da gindaya wasu sharuɗa da dole tsohon gwamnan ya cika kafin ya amfana da belin. Sai dai har zuwa yanzu ba a bayyana cikakken bayanai kan dukkan sharuɗan da kotun ta gindaya masa ba. Tsagin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Aminu Turaki ya bayyana cewa zai tantance tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya tilo gabanin zaɓen 2027. Wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar ranar Lahadi ta ce za a gudanar da tantancewar masu neman tikitin takara ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe kafin gudanar da zaɓen fidda gwani. Sanarwar ta nuna cewa jam'iyyar za ta tantance masu neman takarar kujerun majalisun dokokin jihohi 2,122, kujerun majalisar wakilai 748, kujerun sanatoci 198, kujerun gwamnoni 112 da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya. Ko da yake jam'iyyar bata bayyana ɗan takarar shugaban ƙasar ba a hukumance, wata majiya daga cikin PDP ta tabbatar wa jaridar The Cable cewa Jonathan ne kaɗai zai shiga tantancewar. Wannan mataki na zuwa ne yayin da rikicin shugabanci ke ci gaba da addabar jam'iyyar PDP tsakanin ɓangarori daban-daban da ke ikirarin jagoranci. To, waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Kamfanin mai na Dangote Petroleum ta shigar da ƙara a babban kotu kan hukumar NMDPRA, tana ƙalubalantar yadda hukumar ke ci gaba da bayar da lasisin shigo da man fetur cikin Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa matatar na zargin hukumar da karya dokokin masana'antar man fetur ta hanyar baiwa wasu kamfanoni damar ci gaba da shigo da man fetur duk da cewa akwai isasshen ƙarfin tace mai a cikin Najeriya. Matatar Dangote ta ce manufar kafa manyan matatun cikin gida ita ce rage dogaro da shigo da fetur daga ƙasashen waje, bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙarfafa darajar naira. Ana ganin shari'ar na iya haifar da sabon muhawara tsakanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren man fetur, musamman kan batun 'yancin kasuwa da kuma kariyar masana'antun cikin gida. Sai dai har yanzu hukumar NMDPRA ba ta fitar da cikakken martani kan ƙarar da aka shigar kanta ba. Hedikwatar tsaron Najeriya ta sanar da cewa haɗin gwiwar hare-haren sama tsakanin sojojin Najeriya da na Amurka ya kashe fiye da mayaƙan ISWAP 20 a yankin Metele da ke jihar Borno. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa bayanai na hedikwatar Sama'ila Uba ya fitar ranar Litinin, ya ce an kai hare-haren ne bayan gano taruwar da kuma motsin mayaƙan ta'addanci a yankin. Sanarwar ta bayyana cewa har-haren na daga cikin ci gaban da matakan yaƙi da ta'addanci domin tarwatsa cibiyoyin 'yan ta'adda, kawar da su daga filin daga, tare da hana su samun mafaka a cikin Najeriya. Hedikwatar ta ƙara da cewa farmakin ya biyo bayan kashe wani babban kwamandan ISIS mai suna Abu Bilal al-Minuki. An ce har-harin na daga cikin ƙoƙarin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka wajen ƙarfafa yaƙi da ta'addanci, musamman a yankin arewa maso gabas. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.